Babu sharaɗin za ka yi aure sai ka gaya matarka. Ba wanda ya faɗa haka.
Haka.
Yawa, saboda haka in ka duba cikin rukunan aure da sharuɗan aure da mustahabban aure da halattattun aure, duka babu inda aka ce matarka sai ka gaya mata kafin kai aure.
Haka.
So wannan ya dangana ga irin kai ko matar taka, yaushe ya kamata ka gaya mata.
Kuma zamantakewa da ake.
Wata mata sun kasu kashi biyar idan za a aure ƙaro musu aure. Wata mata ya kamata ita da kanta ma za ta gaya maka cewa ya kamata ka ƙara aure, kuma har ma ta shiga cikin masu hidima. Wata mata za ta nemo maka matar da kanta, ta ce na samo maka mata da nake so ka aura. So da kaga wannan zumuntar taku da fahimtar juna, ko kuma ita kanta ta fahimci tana da wata larura da ya kamata a ce ka ƙara auren. To kaga wata kuma ba ita za ta nemo maka matar ba, amma za ta taimaka maka da shawarwari da abubuwan da za ka yi lokacin da za ka yi aure. Wani kuma mijin dama kafin ya auren zai gaya matarsa ga ma irin matar da zai aura, watakila ma ya gaya mata irin tsarin zaman, ya ma nuna mata inda ita za ta zauna da inda amarya za ta zauna, har ma ya karɓi wasu shawarwarinta, da ita dai ake tsara auren.
Haka.
Wata kuma yanayinta na halittarta ko na kishinta ko na zafinta, to in ka gaya mata ma za ka yi aure, to dole a samu matsala. Da haka wata sai an gama auren kaf a yi ta ɓoye mata, a tara kuɗin aure bata sani ba, a yi lefe bata sani ba, sai an ɗaura aure sai dai kawai ta ji labari cewa mijinta ya aure.
Sai dai ta ji guda yana tashi.
To abin da za ta yi sai ta yi. Wata ta yi fushi mai tsawo, wata ta huce, wata ma sai an sake ta, wata ma fitar ta kenan ba za ta dawo ba, da ka ƙara aure kawai ko rabu. Wata kuma za a yi rigima, a ci gaba da rigima, ana zaune a yi ta fafatawa, haka za a zauna har tsawon lokaci. Wasu daga baya daidaita, wata ba za a daidaita ba. Wata ma sai ta tafi gida ta je ta huce sannan ta dawo. Wata ma kuma sai an sake ta daga baya a dawo da ita. Wata kuma ta fita kenan ba za ta dawo ba.
Haka.
So ya dangana ga irin yanayin kishi da yanayin ɗabi'a na mace da kuma irin abubuwan da ka gina ta akai kafin ka yi auren.
Haka.
Wani za ka ji a ci magana yana cewa wallahi in dai in kina nan ba zan ƙara aure ba, har ta saba.
Haka.
Wani kuma ya bari an samu shekaru masu yawa, ta yi ƙarfi ita da 'ya'yanta da zuriyarta sun kafu sosai, to shigo da wata zai wahala. Wata kuma za ga abin da ya shafe ta, za ka ƙara auren ka ka ƙara. Wata kuma tsoron da take ji kakka yi aure ka juya mata ita baya, in ta san baka juya mata baya baka da matsala.
Haka, a wulaƙanta ta. Haka.
Wata kuma ta san cewa za ka iya adalci, ba abin da ya dame ta, za ka je ka ƙara auren ka. Wata kuma ta san Allah ne ya ce ka yi, ko da dai tana jin zafin za ta haƙura ta samu ta nemi lada a wajen Allah.
Haka.
To wannan ya sa mata suka bambanta. Watan ka gaya mata yana da muhimmanci, watan kuma sai bayan an yi, wata kafin a yi, kowace da irin yadda za ta karɓi labarin aure, ko kafin a yi ne, ko bayan an yi ne, ko kuma lokacin da za a yi ne. To kaga wannan wani za ka ga sai ya ɗauki matarsa ya kai ta ma Saudiya ana haji ko ana umara, nan kuma ana ɗaurin aure.
Ana ɗau.
Ka gani haka haka zai yawata wani.
In ta dawo ta ga baƙuwa.
Wani dama ta ga ya canza murya, ya canza yare, yana ɗan siyo kayayyaki, yana cewa a canza, to ta san aure zai yi. Wata kuma in ta ga cewa ana mata kyaututtuka ta san aure za. Wata kuma ta ga an ɓata rai, an sha kunu, ana neman rigima da ita, to aure ake son za a yi. So mata sun karanta maza da yawa, sun fahimci ɗabi'o'insu da halayensu. Kawai abin da muke fata shine dai bai kamata ka saka ta a cikin ɗakin wata ba.
Haka.
Wannan kawai kuskuren da kai kenan. Ya kamata a ce ka nemi wani ɗaki daban, kuma ita ma a san dalilin da ya sa ta tafi ɗin ta ƙi dawowa.
Ita ma ɗakin ta daban. Haka.
Da izinin ka ta tafi ta ƙi dawowa, sannan inda izinin ka ne wa ya baka kai kuma izini ka ba mata ka izini ta tafi wata ƙasa, kai kana wata ƙasa, ba muharrami ko ɗaya a can.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Da kuma da niyyar sana'a.
Zawa so to kuma da niyyar sana'a.
Haka.
Kaga an tafka kurakurai da dama, kai kayi kurakurai, ita ma ta yi.
Haka.
So da haka a do a zauna ka aure ya mutu, a ci gaba da gyara abin da aka gyara, a baka ta na kurakurai.